Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya tsokaci game da abin da ya faru a jihar Kano na tumɓuke gwamnatin Abba Kabir Yusuf da kotu ta yi tare da tabbatar da Dr. Nasir Yusuf Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano. A cewar malam, ya ga abubuwa a cikin bacci, malam baya duba, malam baya bokanci. Amma kuma mafarkin mumini gaskiya ne, matuƙar ba wani abu na shari'a ya ce ya gani a cikin mafarkin ba. Malam ya nuna farin cikinsa da abin da ya faru, yana mai tsokaci akan irin adawar da wasu daga cikin mabiya wannan tafiya ta jam'iyyar Kwankwaso suka riƙa yi wa wasu daga cikin malaman addini game da cin zarafi. Bayan nan malam ya aika da nasiha mai matuƙar muhimmanci zuwa ga kowane ɗan ƙasa mai kishin ƙasa wanda yake son ci gaban al'ummarsa.
Zaɓen da aka yi a Kano, ai hukuncin da aka yi a Kano, na gaya muku, billahi alladhi la ilaha illa huwa, na gani a mafarki, kuma mafarki na ya tabbata. Na ce muku amma ba Bauchi ba, kai ba dan kar ku mai da ni boka ba, ba dan kar ku mai da ni boka ba, wala da akwai abubuwan dan gaya muku masu zuwa. To amma ni ba boka ba ne, ni ba na bokanci, ni ba na boka, wallahi ba na bokanci. Dan boka kafiri ne. Dan boka yana riya cewa ya haɗa tarayya da Allah, Allah ya san abin da ai gobe shi ma ya sani. Wannan kafirci ne. La ya'lamu ma fi gadin illa Allah, haka manzo Allah ya faɗa. Illa iya naka sai dai hasashe ko kuma Allah ya nuna ma a mafarki, iyakar ta kenan. Kuma mafarkin wata rana ya tabbata, wata rana ba tabbata, amma yawancin mafarkin mumini yana tabbata. Wannan haka ne, wannan shine gaskiyar magana. Yawa, matuƙar zaka ci halal, zaka aikata halal, ba za ka yi wa Allah shirka ba, to yawanci abin da zai same ko zai samu al'ummanka Allah zai nuna maka. Wannan shine. Saboda hakan nan waɗannan mutane na Kano da suka samu wannan matsala ko jarrabawa, musamman ɓangaren ɗaya, ɓangaren masu jan hula, wala ni ban yi bakin ciki ba. Kun san dalili? Ba su da tarbiyya, ba su da tarbiyya. Ya za a yi malamai magada annabawa, malamai mazala fa ya ce al'ulama'u warasatul anbiya, malamai su ne magadan annabawa, ko kuma duk zaginku da rashin kunyanku da sharrinku ya zo kan malamai. Malami da kifi a ruwa, manzo Allah ce yana nema masa gafara in yayi kuskure. Kwari suna nema masa gafara, dabbobi suna nema masa gafara in yayi kuskure, don mai kuskure ne shi. Mu ba masumai ba ne. To amma ka samu wani fasiki fajiri saboda siyasa demokuraɗiyya ka zo kana zagin malaminka. Kun ta wajen kiristocin ƙasar nan suna haka tun da aka ba demokuraɗiyya? Ka ta wajen wani ya zo na zagin fasto? Su ba su da bambanci na tsakaninsu? Suna da shi. To amma me yasa wai musulmi ne da ya zo yana zagin malami a saboda siyasa, saboda malamin ya bayyana ra'ayinsa? Wato kai fasiki fajiri, kai ne kake daman ka bayyana ra'ayinka a siyasar ƙasanku. Wato malami bai da wannan daman, in ya faɗa ku zage shi, ku tsine masa, har ku je ku yi wata sallah ta bid'a wanda babu a Qur'ani, babu a hadisi. Aka samu wani wawa jahili wai yana cewa salatul haja ne. To salatul haja din ma hadisin ta ba bai ma inganta ba, kuma ma a ɗauka ya inganta bai inganta ba, to ba da wannan kaifiya din ba a zo a yi mata jami'a yi huɗu ba, ba wanda ya taɓa yin wannan duk duniya sai jahilan Kano. Sai jahilan Kano da wani mai ƙaryan suna ya je musu. To yanzu ina wannan sallar take? Ina sallar take? Wallahi a cikin ɓangaren waɗannan masu jajayen huluna akwai waɗansu marasa ɗa'a, marasa tarbiyya su biyu. Ɗayan in yana so ya ci mutuncin kama ko ya ci mutuncin wani, sai ya shigan wannan, sai ya shigo cikin ku. Ko ba gane ba ne? Lokacin da yake so ya ci mutuncin Sheikh Kabiru Gombe, sai ya ce shi ɗan izala ne. Sai yana ce wannan mara kunyan yaro Kabiru Gombe. Ya ci mara mutunci, ya ce kuma shi ɗan izala ne. Amma munafiki sai gashi yana cewa yanzu in aka ci zaɓen mu za mu je mu karanta dala'ilin mu, mu karanta ishiriniyan mu, mu karanta ɗan izala ne dai karanta dala'ilu. Kaga munafiki ya bayyana, kaga munafiki ya bayyana. Amma saboda siyasa, kai duk cin mutuncin ma da yi yakan yi ne wai a matsayin sa na shi na menene ɗan APC, amma ko baya tare da ita ko kusa ko nesa, sai shiga rigarta. Haka nan yanzu in dai ci mutuncinka sai ya rabe da kai, ci ai kuna tare da kai.
To gashi Allah ya jarrabe shi. Ɗayan ma Allah ya jarrabe shi. Sai su shiga rigan malanta, kuma ba abin da ya haɗa su da malanta. ‘Yan iska ne masu zaman kansu kawai. ‘Yan iska ne masu zaman kansu. Ba su da alaƙa da malanta, lamin ba'idin wa lamin karib. Shattana ma bainas sama'i wal ard. Shattana ma bainas sama'i was surayya. Amma haka suke. To gashi jarrabawan da Allah ya musu. Sun ci mutuncin, sun yi zagin, sun yi ƙazafi. Ba abu yanzu Malam Lawan Turayen, Allah saka masa. Su yi hotonsa, su zage shi, su yi hotonsa, su tsine masa a matsayinsa na malami. Shin yau ko yana da kuskure, ba zai ci darajar iliminsa ba? Ba zai ci darajar malantarsa na musulmi, na malamin musulunci ba? Don ya bayyana ra'ayinsa kawai kenan ku ta tsine masa albarka. Wato ku dole kowa ya yi ku, in bai yi ku ba shikenan ku ci mutuncinsa. To yanzu ga mai gidan naku ya balbalce. Ba ministan, ba shugaban ƙasan, ba gwamnan, ba siyasan, to ina zai je? Shi da ai ba siyasan, jami'a ma sun kore shi, to sai ya kuma? Sai yaya? Wai har ya ce wai in malami ya hau kan mimbari ya taɓa mu, mu kuma sai mu je mu koyi mu je mu ma mu hau mimbari mu tura masa ashar, mu sa yara masu zage shi. Malamin za ka yi haka, malami? Malami, ka taɓa jin Kirista sun zagi fasto ko rabaran fada? Ka taɓa ji? Duk da saban da ke tsakaninsu, wannan yana can, wancan yana can. Ka taɓa ji? Sai ku marasa kunya. Wato kenan malamai su cire hannunsu, su rufe bakinku, a bar ku iskancin ku kawai ko? Eh, a bar su iskancin su. Su saba ma Allah, su saba manzon Allah, kowa ya shiru a zuba musu idanu. Wai ai ba ruwan malami da siyasa. Fasiki, fajiri yake da baki a siyasa, sai malami da ya san fari, ya san baki, idan sa warai, ya san duniya, ya san lahira, shine a gida ku ce ba dai magana ba. Kuma shi malamin da shi da matansa da 'ya'yansa suna rayuwa ne a ƙarƙashin wannan gwamnatin ta demokradiyya, ba yadda za su yi, kuma a ce ka su yi magana, sai a bar ku fasikai fajirai. Eh, a bar ku. Sun yi iya ƙoƙarin su rufe bakin malamai. A bar su kawai su dama su sha, su dama su sha. To wallahi ba zai yiwu ba. Kuma wallahi za mu ga bayan ku. Kai mun ma gani ma. An ma gani. Yawwa. Saboda nan duk wani mai farfar da kujerarsa, daɗin gobe, daɗin gobe saurin zuwa. Daɗin gobe? Da Allah jira ka gani. Wallahi wata rana shiga garin nan sai ya maka wahala. Shiga garin nan wallahi sai ka nemi izinin mu. Ku yi haƙuri. Waɗannan, waɗannan. Saboda hakan nan, mu yi haƙuri. Ayoyi a ciki suke a Ƙur'ani masu yawa da suke nuna sai an jarrabe mu. A kawunanmu za a jarrabe mu, a dukiyarmu da a jarrabe mu, a rayuwarmu da a kai duniyan gabaki ɗaya an halicce ta ne don jarrabawa. Tabarakallazi biyadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ce, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu. Sarki ya tabbata ma Allah, wadda ikonsa ya game ko'ina, ya ce ya halicci rayuwa da mutuwa don ya jarrabe mu, ya ga waye zai yi kyakkyawan aiki, waye zai yi mummuna. Kowa yadda ya yi akwai gidansa, akwai sakamakonsa. To wannan rayuwar, yau in kai ne gobe ba kai ba ne? Yau in kai ne gobe ba kai ba ne? Kai, duk wanda ya shekara 60 an fa yanke masa hanzari. Kawai jira mutuwa. In dai ka shekara 60, in kana gine-gine maka raga, in kana wani burace-burace raga, wala kana bakin kabari. Kana bakin kabari in dai ka shekara 60. Sai yasa wanda ya shekara 60 in yayi zina, babu kuma. A kai babu, ai ba wani hanzarin da zai kawo. Babu kuma. Wadda kanan jarrabawa ce. Mu rungume ta hannu biyu. To amma ai jiki ma magayi. Shiga garin ka ji mana. Shuru. Oh, Dutsen Tanshi ne kawai suke jin jiki?
A ku ce da dutsen ta, ku ce dutsen ta shi ne mun yaɗe mu kaɗai muke jin jiki. Wallahi mu yi haƙuri da Allah. It's a matter of time, lokaci ake jira. Lokaci ake jira da Allah, ku daina damuwa. Wallahi yasa ni ban yi bakin ciki ba, ban damu ba. Sai na ce kalma ɗaya na faɗa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An gama. Shikenan an wuce. Sai mu jira gaba kuma. Jiya ta wuce har abada ba za ta dawo ba. Gobe tana zuwa. Gobe tana zuwa. An gane wani ko ba gane ba? Don Allah kada hankalin kai tashi. In dai kai mumini ne musulmi, ka rungumi kaddara. Idan aka baka abu abin da kake so, wallahi an jarrabe ka ne a ga za ka yi alfahari, za ka yi cin mutunci, za ka walakantar saboda ka samu abin da kake so. Kai kuma da ba a baka ba, a jarrabe ka a gashin za ka yi haƙuri ka mai da al'amari wurin Allah, ko za ka yi fushi ka ce ai na roƙi Allah, na roƙi Allah, na roƙi Allah, gashi buƙata bata biya ba. Ba a yi wa Allah haka. Fa'alun ne lima yuridu. Allah yana aikata abin da yake so. Annabi Musa alaihi salatu wassalam da tsanani yayi tsanani aka hana su sallah, har aka ce masu waj'alu buyutakum qibla aqimus salat, aka ce sanya gidajen su ga qibla tsaye da sallah. Mutanen Annabi Musa suka ce masa, ya Musa, an cutar da mu, an zalunce mu, an wulaƙanta mu kafin ka zo, yanzu gashi bayan ka zo ma ana mana haka. Kaga sun fara me kenan? Kosawa. Sai Allah ya ce a ya Musa ya ce a wa alallahi tawakkalu in kuntum, ya ce a in dai kun ne ku dogara ga Allah, ku je ku ci gaba da addu'an ku kawai. Allah yana da hikima. Ba lalle ne Allah in ya amsa muku addu'a kuma biyan bukatan ta zo a kai lokacin da kake so ko kuke so ba. Lokacin da Annabi Musa suka yi addu'a da shi da Haruna, nan take Allah ya ce ujibat da'awatukuma, an amsa. Fasaki ma ku da ku tsaya ku dage, ba shakin, ba motsi, ku ci gaba. Biyan buƙata bata zo sai bayan shekara 40. Haka malaman tarihi suka faɗa, haka malaman tafsiri suka faɗa. An fa amsa ya bayan shekara 40. Saboda Allah yana abin da ya ga dama ne. Ba za ka roƙe shi ka ce wai bukatan yau ba, ko baɗi ka ce ina lokacin da Allah ke amsa yana shawara da mu ne. Tsara kar ka kosa ce na yi na yi na yi, ci gaba da yi. Allah ne fa ce bai saba alƙawari. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Shi fa ce ku roƙe ni dan amsa, kuma inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, Allah bai saba alƙawari. To me naka ciki? Kai addu'a shi yau ta zo yawa. Wato wani lokacin jahilci ne da mutane. Ko wanda na ji maganganun su kamar suna nuna sun kosa. Ka kosa da me? Ka kosa kan me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kafin a je yaƙin Uhudu, a yaƙin Badar, yayi ta addu'a, yayi ta addu'a. Amma a ranan ma da za a kafsa sai da ya zo yana addu'a har mayafinsa na faɗuwa. Bai ci a wadda ne a Madina ya isa ba, wadda ne a kaza ya isa. Yi yake ta yi, shi mumini zai ta yi ne he buƙata ta sauka. Ba kuma sa lokaci. Allah ya jarrabe manzo Allah, kaiwa ba da jarrabe ka ba. A yaƙin Uhudu, ai an san sababin ibtila'i din. A yaƙin Hunaini, ai an sani. Oh, Allah ya jarrabe manzo Allah mu ko ba da jarrabe mu ko shikenan komai su zo mana yadda muke so su, shikenan ko mun ci bulus ko? Ko? Wannan tunani ne na jahili. Mai ilimi ya san al'amura ba sa zuwa cikin sauƙi, sai an yi gwagwarmaya, an yi gwagwarmaya, wani ma ya mutu, wasu ma sun mutu a hanyar gwagwarmayan, daga baya kuma sai waɗansu a cikin sauƙi sai ya zo haka ake. Aka kar ka samu damuwa, ba komai ba ne wannan da ai dan adam tunda aka masa tsufa, aka masa mutuwa, an gama da shi. Tun kana tashi da ka zo kasa tashi, tun kana cin abinci da ka zo abinci ma ba ka ji ba daɗinsa, tun kana wanka da hannunka da ka zo ana ma wanka, tun kana tafiya da ƙafa biyu ka koma kana tafiya da sanda. Wai wani tsoho yana tafiya da sanda, sai jikokin suka ce, baba saya mana sanda mana. Ce a ku bari za ku same ta, ba sai an saya muku ba, sai an saya muku, lokaci dai zo, lokaci dai zo. To haka duniyar take, haka take. Haka in kaga dan adam yana alfahari, yana ce sai mu, sai kaza, sai kaza, jahili ne, wawa ne, bai san al'amarin Allah ba. Wala dan adam da ya san kansa ba zai alfahari ba.
Wala da ɗan adam ya san ƙimarsa, ya san hanyar da ya taso da inda ya biyo, yadda Allah ya fito da shi duniya, Allah bai da alfahari ba. Cuta kawai yau aka saka maka ƙwaya ɗaya tak, ka san ba abin da ya kai yawan cuce-cuce da suke samu ɗan adam. Ciyon ƙwaƙwalwa ne, ciyon idanu ne, ciyon kunne ne, ciyon hanci ne, ciyon shakuwa ne, ciyon hamma ne, ciyon numfashi ne, ciyon hanta ne, ciyon zuciya ne, ciyon sefa ne, ciyon koda ne, ciyon al'aura ne, ga sunan bila adadin. Sai sa aka samu likitoci daban-daban daban-daban, kowa na ɗaukar wani fanni, kuma har yanzu ba gama gano yawan cutar da ɗan adam yake samu ba. Ɗaya aka saka maka, in duk duniyar nan ka mallaka, a ce ka bayar a dawo maka da wani, wallahi za ka bayar. Idan ka je asibiti yanzu, asibitocinmu akwai wadda in ana sayan mutum da kuɗi zai saye ka, amma ya ce yana kwance, kai baka da kokobo kana yawo, baka da kokobo kana yawo. Da abun nan da sai ka ce ba da shi za ka samu lafiya ka dawo cikin iyalanka, wallahi zai bayar. To me dan adam kuma me shi? Za ka iya hawa jirgin sama ka faɗo, lokaci guda an gama. Mota ta iya shurawa da kai ta ma kama da wuta an gama. Gobara ta iya cinye ka an gama. Numfashin ka zai iya ɗaukewa ka samu soci an gama. Lokaci guda. Yanzu baiwar Allah nan da muka je muka mata sallah, mahaifiyar wane wannan Alhaji Muhammad Sani da yake Germany ɗin nan, ina jin tsakanin kai ta asibiti da mutuwanta bai kai awa 2 ba, bai kai awa 1 ba ma. Iskan ma da aka saka mata oxygen da ake saka da kwanan ya kare, kawai sai ya kare, kafin a kawo wani ta cika. Aha. Kwanakin da aka ɗiba wa mutum wallahi ba zai wuce su ba, ba za ka ƙara ba za ka rage ba. Iza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. In lokaci ya zo sai tafiya, ko ka shirya ko baka shirya ba za ka tafi. Amma in lokacin bai yi ba, ita tsiyarka za ta zo. Kullu atin at wa kullu atin qarib. Ai duk wanda aka busa masa rai sunansa macece. Duk abin da kuma aka san farkonsa to za a san ƙarshensa, sai Allah kawai. To Allah an san farkonsa ba a sani ba, to haka ba a san ƙarshensa ba. Amma duk wani abu inda yana da farko to yana da ƙarshe. Abin da bai da farko shine bai da ƙarshe. Amma duk abin da yake da farko wallahi yana da ƙarshe. Ko me fa duniya nan ba tana da farko ba, to tana da ƙarshe, tana da ƙarshe. Da haka duk waɗanda suke cikin suna da ƙarshe. Da haka nan ɗan adam ai is limited, yana da iyaka, kuma iyakan nan an ƙayyade baka gotawa. To me abin damu a ciki? Don Allah kada ka ɗaga hankalinka. Ba zagi, ba cin mutunci, ba zanga-zanga, ba wani abu. Mu mutanen Bauchi mutane ne masu tarbiyya, muna godiya da wannan zaman lafiya, kuma alhamdulillah mun mai da al'amarin mu wajen Allah, kuma Allah ya ishe mu. Inna rabbaka, duka Allah yana nan yana jiran mu, da mutanen kirkin mu da mutanen banzan mu duk yana jira, da kafiran mu da musulman mu duk Allah yana jira, kuma zai saka ma kowa gwargwadon aikinsa. To me a ciki kuma?